Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu bibiyar mu a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Muqamat na al-Imam Zamakhshari, kamar kullum har wa yau muna cikin muqama ta ɗaya mai suna Muqamatul Marashid, wadda yau za mu yi mata karatu na uku kuma karatu na ƙarshe, sai ya zama karatunmu na gaba za mu shiga muƙama ta biyu insha Allah tabaraka wa ta'ala. To yau za mu tashi inda malam yake cewa a shafi na 20, inda yake cewa wa'alam, ka sani, annal hamila ala dalali, lalle wanda duk yake sawa a yi ɓata, a ɓace ma hanyar Allah, to sillu aslal, wato kamar ɗan bida ne na ‘yan bida. Akwai wani maciji da ake ce masa ɗan bida, to shine sillu, jam'in su shine aslal. In an ce ɗan bidan ‘yan bida, ana nufin wato kamar ƙarfafawa ne, ɗan bida mai muni matuƙa. Kenan mutum menene? Mutum ne wanda yake hatsabibi, in an ce sillu aslal kenan. To shine abin da yake nufi. Sai ya ƙara gaya maka ta ina me wajhu shabahi tsakanin wannan mutum da kuma wancan maciji. Las'atuhu la yanfa'u min harruqa, cizansa shi wannan maciji, la yanfa'u min harruqa, ruqa ba sa yin aiki akan wannan cizo. Ruqa, kalmar ruqa jam'i ne na ruqyatu. Ruqya shine da wasu ake cewa ruqiya, wani tofi da za a yi saboda wata cuta ko saboda wani aridi da ya zo domin a samu gushewarsa. To jam'insa shine ruqa. To ruƙiyoyi ba sa yin amfani idan wannan maciji ya harbi. Illa idza kanat ruqyatuka tuqa, sai dai idan tsoron Allah shine ya zamo shine ruƙiyoyinka, to shi kan tsoron Allah yana amfani, zai tsare ka daga dukkanin wani mutum mai sharri da yake sa mutane su kauce ma hanyar Allah ko ya ɗora mutane akan bid'o'i. Saƙallahu, Allah ya shayar da asda'a, gawawwakin ƙaumin, waɗansu mutane, hafau, da suka yi tuntuɓe, sun manta ashu, sannan kuma suka tashi daga wannan tuntuɓe nasu. Wajaddu, suka yi ƙoƙari, fima ajda alaihim, cikin abin da ya yi musu amfani, wanka mashu, suka ƙara dagewa. Wai hak, Allah sarkinka, ikhlaq nafsaka bi gimarihim, ka cakuɗa kanka da tawagarsu. Wahmilha ala shaqqi gubarihim, ka ɗora wa zuciyanka tsaga ƙurarsu, tsaga ƙurarsu, ma'ana tsaga ƙurarsu bin bayansu, inda wanda ya wuce ya bar ƙura a baya, in ka keta ƙuran ka bi bayansa kenan. To ka sa zuciyarka kai ma ta bi bayan irin waɗancan mutane da a baya sun yi tuntuɓe amma sun tashi daga tuntuɓen nasu. Fa asaita, ya ka kusata in kai hakan, bi fadlillahi, da falalan Allah, tanju, ka kuɓuta. Ya kusata ka kuɓuta, amma kuɓuta fa da falalan Allah, ba dan ka cancanta ba. Wa tafuzu bi ba'd ma tarju, kuma ya kusata ka rabauta da sashin abin da kake kwaɗayi. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen Muqamatul Marashid, muqama ta ɗaya a cikin wannan littafi Muqamatul Zamakhshari. Don haka ku biyo mu a karatu na gaba inda za mu shiga cikin muqama ta biyu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.